Yauwa, muna magana ne akan retail forex brokers. Shine ke magana akan in the past only the big speculators and highly capitalized investment funds could trade currency. Ce a da shekaru aru-aru baya da suka wuce, manya manyan 'yan jita-jita kamar yadda na faɗa a baya da kuma mai highly capitalized investment funds, manya manyan masu kuɗi jigajigai sosai wanda suke da miliyoyin daloli su kaɗai ne za su iya trading na currency. But thanks to retail forex traders. Amma godiya ga retail forex brokers, I mean broker waɗanda suke bawa dama kamar irina irin ka su yi trading da kuma mai internet, wata ita ce uwa uba. Dole sai da internet za ka je ka samu broker. Shine wanda yake broker kamar yadda na muku bayani a baya shine dillalin kasuwa wanda za ka ba shi kuɗinka. In ka saka kuɗinka sannan shi ma zai baka damar shiga wannan kasuwa. To a nan dai kawai magana ake mai retail forex. In aka ce retail forex trader kamar ni ɗinnan, ni retail ne tunda ni ba kamfani bane, bani da miliyoyin daloli. Bai fi ka sa 'yan dalolinka ba haka kaɗan. To mu ne retail forex traders. Sai kuma magana akan mai market makers. Su market makers su ne ake magana akan big boys waɗanda mai suke da mugayen kuɗi a ciki, waɗanda suke juya kasuwar nan mai kusan za a ce yadda suka ga dama. Duk da dai wani lokacin kan ba haka bane. Amma me suna taka muhimmiyar rawa kamar yanzu a cryptocurrency wanda ake kira da whale. In ka ji an ce whale me wanda za ka ga me suna siyan abu da yawa a lokaci guda. Sai nan kuma forex trading sessions. To wannan ma dai ba wani amfani ne da shi ba sosai. Sai mun shiga dai cikin trading akwai strategy da ake amfani da irin wannan. Sai kuma mai nan best times of day to trade forex. Lokacin da ya fi cancanta mutum ya trading ɗin forex shine ke magana mai Tokyo London overlap. Lokacin da aka ce misali yanzu da safe a America sai kuma me a Tokyo Japan dare ya kusa yamma. To lokacin nan da aka yi overlap, to a nan gurin wai ya fi daɗin trading ɗin forex. Ina fatan kun gane me nake nufi. Sai kuma abu na gaba New York da London overlap, to shi ma dai kusan kamar wancan ne. Sai kuma nan yake magana akan me ranakun da suka fi me best days of the week to trade forex. Ranakun da suka fi me daɗi domin yin trading ɗin wannan kasuwa. Ya fara da ranar Sunday. Aka ce to ran Sunday dai kun ga banki a rufe yake, babu ita a ciki. Ran Monday kuma banki ya dawo akwai go slow. Ran Talata komai ya fara normal za ku gansu a cikin yellow, to ta fi daɗin trading. Haka zalika Laraba, haka zalika Alhamis. Ran Juma'a kuma ana shirye shiryen tafiya weekend. To waɗannan dai kwanaki guda uku su ne suka fi daɗin me trading na wannan kasuwa ta forex. Ina fatan an fahimce ni. Sai me how to make money trading forex, wannan ma bashi da amfani. Yauwa, sai magana akan me best currency da kuma me quote currency. To a taƙaice dai idan aka ce base currency shine kuɗin da yake zuwa a farkon kuɗi kamar yanzu me Euro USD. To Euro shine base sannan kuma USD ita ce quote. Kawai me ake nufi da base? Adadin kuɗin da ake buƙata domin a mallaki. I mean ba haka ba, me ake nufi da base currency? In aka ce base currency shine misali kamar a nan gurin GBP USD ɗin nan. To abin da ake nufi shi base currency shine nan uwa uba kuɗin. To shi kuma quote currency shine nan ana buƙatar me 1.51258 na dala tukuna shine zai baka farashin GBP guda ɗaya. Ina fatan an fahimta. Sannan kamar yadda na muku bayani a baya, duk kuɗin da ya zo a farko ya fi daraja. To kana buƙatar dala ɗaya da ɗigo hamsin da ɗaya da 258 na dala tukuna shine zai baka mai GBP ɗaya. To abin da dai kawai ake so ku gane a nan, kuɗin da ya zo a farko shine base sannan kuma ya fi ƙarfi, ya fi daraja. Na biyu shine quote. Wannan abun a riƙe shi sosai. Base currency shine na farko, quote currency shine na biyu. A riƙe shi sosai. Sai magana akan me long versus short. Kawai a taƙaice nan ba sai mun tsaya wani bayani ba. Idan aka ce long shine kai buying, ka sai abu kana sa ran zai sama. Aka ce short kai selling ɗin abu kana sa ran zai karye. Kawai shi ke nan a taƙaice.
Saboda akwai abubuwan da kawai in muka ce za mu tsaya muyi bayanin su haka zai ɗan ja mana lokaci. Shi yasa kawai gwara ayi bayani in brief yadda kowa zai fahimta. Sai me? Bid and ask. Bid price da ask price. Su ma waɗannan kawai ya kamata ace kawai skipping ɗinsu za su tsaya tun da ba wani abu bane ba. Kun gane? To, abin da ake nufi da bid price shine mai farashin da mai broker yake so ya siya a wajenka. Sannan kuma mai ask price shine mai farashin da broker yake so ya siyan maka. Misali bid price, misali na bid price kamar yanzu haka wannan shine bid. Kuna gani? Sai kuma wannan shine mai ask. To shi wannan na farkon, idan misali nan muce ₦10, nan muce ₦5. To misali yanzu ace wannan dala ce USD. Kuna ji? To sai kake so ka siya a hannun dillalin kasuwa dala. Kuna fahimta? To sai a wani layi a nan tsakiya ace ₦6. To idan dala ₦5 ce, shi dillali in ka je wajen shi za ka siya zai siyan ma akan ₦6, shi ma ya ci ribar ₦1 tunda shi ma zai je World Bank ya siyo ta. To shi wannan farashin da ya siyan ma da ita ₦6 shine mai ask price, farashin da dillali yake so ya siyan ma da ita. To idan kuma siyarwa kake so ka yi, sell, kana so ka sayar da ita misali a nan ƙasa. Tana misali ₦10. To kana so ka sayar da ita sai a wani layin anan ₦9, sai a wani layin anan ₦5. To kana da ita a 10 kana so ka siyar, shi kuma dillali zai siye ta ne a ₦9. Kaga ya ci ribar ɗaya. Sai kuma me zuwa nan gurin farashin da za ta koma ko kuma misali farashin da ta koma a kasuwa. Ka siyan mai ita a ₦10 zai in kana ita a ₦10 farashin kasuwa, amma shi zai siya ₦9 saboda shi ma ya samu wani abu wanda zai yi running profit a ciki. Kamar dai yadda kuka sani ko a wane abu ana yi riba, to shi a nan broker yake samun ribarsa. Wanda irin naira ɗai-ɗayan ku in ya tara mutum 1,000 sai ku ga ya samu kuɗi da yawa. Shi ne dai a taƙaice. Amma in brief shine bid price shine mai is the price which your broker is willing to buy the base currency in exchange for the quote currency. Yake magana a nan me farashi ne wanda broker ka, shine dillalin kasuwa, yake so ya siya a wajenka in the exchange of quote currency. Yana so ya sayi me? Ku gane wannan base ɗin kamar yadda na muku bayani ɗazu. Dole mutum ya gane shi saboda shi zai gane wannan bayani sosai. Base da kuma mai quote. Shi bid price shine farashin da mai broker ka yake so ya ka siya. Misali ai na gaya muku abu biyu ne. Kana sayar da misali forex abu biyu ne: simultaneous buying and selling of currency. Misali in ka yi buy, in ka sayi Euro USD ne, it means me kana siyan euro da dala ko kuma kana siyan euro kana saye da dala. Shi ne dai in ka sayi Euro USD ne misali ka sayi euro ka sayi dala, kana sayar da euro kana sayar da dala. To shine aka ce mai tun da wannan ta farko kamar yadda na muku bayani ita ce mai base currency. Wannan ta biyu ita ce mai quote currency. To shi bid price shine mai farashin da za ka siyo da broker ka euro domin me ka sayi dala saboda kana tunanin dala za ta ɗaga euro zai karye, sai ka sayi da euro sai ka sayi dala. Shi kuma mai quote currency shine mai farashin da za quote ask price shine farashin da za ka sayi da wannan dalar dai. Ka sayi da wannan dalar domin ka sayi euro saboda kana tunanin dala za ta karye euro zai ɗaga. Shi ne fa a taƙaice. Farashin da za ka siyo da broker ka tunda shine dillalin kasuwar ka, za ka siyan mai da wannan ne domin ka sayi wannan. Tunda daman an ce simultaneous buying and selling ne at the same time. Aka ce simultaneously kamar yadda na muku bayani a baya me saye da siyarwa a lokaci ɗaya. Ka siya wannan ka sayar da wannan ko ka sayar da wannan kana so ka siya wannan. Shi ne dai kawai a taƙaice. Bid price farashin da kake so ka sayi da wannan quote currency ka sayi. A farashin da kake so ka sayi da base currency ka sayi mai quote currency shine bid price. Sannan shi kuma ask price Farashin da kake so ka siyar da wannan quote currency domin ka sai mai base currency shine a taƙaice. Ina fatan an fahimta. Mutum ya tsaya ya bi abun nan sosai saboda yana da matuƙar muhimmanci a gane shi. Sai nan magana suke know when to buy or sell a currency pair. Shine suke magana akan ka san lokacin da ya kamata ka siya ko kuma ka saida kuɗin wata ƙasa. Wannan ma dai kawai in muka shiga cikin chart duk za ku gane shi. Sai bayani akan mai margin trading. Kawai abu a taƙaice shi ma margin trading abin da yake nufi, margin wani folder ne wanda in kana amfani da broker ko kana trading zai baka dama ka sayi abu in lot. Kamar a ce misali abu ne ba a sayar da guda ɗaya sai dai dozin. Kun ga dozin ɗaya, in aka ce dozin ana nufin fa ɗaya ko ƙwaya 12 shine ɗaya. To wannan ɗayan ita ce lot na guda 12. To shi ma haka forex yake, ba a siyan abu guda ɗaya sai dai in lot. To shi wannan margin ita ce folder da za ta baka dama ka sayi abu in lot. Shine dai a taƙaice. Sai kuma me magana akan pip, wanda shi ma in sha Allahu za muyi bayaninsa a cikin app. Ba sai mun tsaya ɓata lokaci da dogon turanci ba saboda bidiyon wani lokacin yana yin tsayi. Wani lissafe lissafen banza ne wanda kawai a minti 2 an yi an gama muku. Yauwa, sai magana akan lot wanda muka yi bayani ɗazu. Kamar yadda na yi bayani ɗazu, kawai abin da ake nufi a lot shine kamar yanzu a ce abu ƙwaya 12 shine dozin ɗaya. To 12 is equal to one dozen ko? Ana magana akan me lot ɗaya daidai yake da pieces 12. To shine muke magana akan mini, akwai mini, akwai standard, akwai micro, akwai nano. To wannan wasu accounts ne da ake buɗewa idan za a yi register da broker. Kamar yanzu misali idan ina so in sayi dozin ɗaya a standard account na farkon nan, to daidai yake da me in sayi 100 a micro account. Kun fahimta? Sannan idan ina so in sayi 100 a micro account daidai yake da 1000 a mini account. Afuwa, mini account ne wannan. To duk dai haka dai abun yake dai ba wani wannan ba ne ba. To idan ina so in sayi 1000 a micro account to daidai yake da miliyan a nano account. To kawai dai abun is very simple. Kawai conversion ne na over 100, ba wani abu ne wanda mutum zai tashi hankalinsa. Wannan ma dai bayani ne akan leverage wanda kuma shi ma na yi kawai kuɗi ne wanda za a tattara kaga kamar nan ina magana. Kai ga ɗan ƙararramin kuɗinka nan to za a ara ma kuɗaɗen mutane sai ka je ka yi trading da su. To amma kar ku ji an ce kuɗaɗen mutane kaza ta ce in kuɗin suka lalace fa, to ai ba su lalace ba. Iya kuɗinka za a bawa dama ta yadda za ka samu mai damar yin trading ko a kasuwa misali. Idan alal misali kana da kuɗi da yawa ai ka fi samun riba da yawa. Damammaki sun fi zuwa maka ma da yawa. To kamar haka ne shi ma a forex. Sai kuma yadda ake ƙirga riba da asara, wannan shi ma za mu yi shi a cikin app, ba wani wahala bane. Yauwa, sai a taƙaice me wannan yana magana mai akan quick recap akan wannan abubuwan da aka yi. Shine aka yi magana na farko, kun ga mega quote currency shine na ce muku kuɗin da ya fara zuwa a farko kamar yanzu GBP USD. To wannan kuɗin na farko shine mai base currency, wannan na biyun kuma shine quote currency. Sai magana akan pip. To bara in nemo muku shi a nan amma za mu muku bayani a ciki pip. Ɗan wannan bambancin kuɗin da ake samu na kuɗaɗe a wajen canji, to aka samu bambanci misali da lamba ɗaya to shine pip ɗaya. Aka samu da lamba biyu pip biyu, aka samu da lamba uku pip uku. Shi ma dai za mu yi shi a taƙaice. Sai magana akan me bid price. Bid price shine aka ce mai the bid price is the price at which the market is prepared to buy a specific currency pair in the forex market. At this price, the trader can sell the base currency on its menene? It is shown on the left side of the quotation. To sai nan magana yake kawai akan me bid price, farashin da mai kasuwa, farashin da za a siyan ma da me currency pair. Misali farashin da broker ka yake so ya siya. Kana so ka siya, yake so ya siyar maka kai. Kana so ka sayi abu a ₦10 kamar yadda na muku bayani zai siyan ma da shi ne a ₦11. Ko kana so ka siyar a ₦10 zai siya a ₦9 ya ɗan ci riba. To wannan na farko shine bid price, farashin da yake so ya siya a wajenka.
Misali. Sai kuma abu na gaba, ask price, offer price, duk ɗaya ne. Sai kuma yauwa bayani akan spread. Spread shi ma wannan yana da muguwar rikitarwa. Kusan duk ɗaya ne da bid da ask price. Kawai shi bambancin bid price da spread, shi kawai kamar a haɗa bid da ask price ne. Kawai bayani yake akan me kasuwa tana ₦10, kai kuma kana so ka siya, za a siyan ma da ita akan me ₦11. Kawai shine spread. Wannan ƙarin da aka yi ma na tsakiya, wannan tsakiya, to shi ake nufi da spread. Ƙarin nan da aka ma kuma dole sai an yi ma ƙarin nan saboda ba yacce za a yi su su dinga abu ba riba tunda suka baka damar da za ka je da ƴar dala dubun ka, ka shiga cikin kasuwar da da sai masu dala miliyoyi suke shiga. Kun ga kaga dole su ma su sami wani ɗan commission a jiki. To ina tunanin dai a nan za mu dakata da lecture nan zuwa wani lokaci. Mun gode.